Ya mai gidan naki?
Ya fita.
To ya zaman naku?
Zama sai a hankali. Ci da ƙyar, sha da ƙyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya zo ki bashi wannan.
Wannan takardar kuma na me?
Dakata. Saƙon abin da yake tafa da ni yana cikin wannan. Idan kika bashi zai sanar da ke koma menene.
Zuciya ba ta da ƙashi, ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za ya taro mai rauni ba. In ana da rai ba za a guje wa aure ba. Me ake yabo ba halin mahaƙurci ba, zuciya da so ba a kasa barci ba, kuma tsoraci ba ya saba kuka ba.
Takardar mece ce wannan?
Wani mutumi ne ya sallama na fita, ya ce na baka idan ka dawo, ban san ko waye bane.
To shikenan, bari an duba.
Ba aure.
Lafiya?
Inna lillahi.
Me ya faru? Kai, amma gaskiya na yi nadama da ban buɗe na ga abin da ke cikin takardar nan ba. Wallahi bari ya dawo. Sai na karɓe takardar nan na buɗe na ga meye ne a cikin shi. Za ka dawo.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Wajen ka na zo game da abin da ke ƙunshi a cikin takardar nan.
Dakata. Ba na son jin komai daga gare ka. Abin da nake so ka aiwatar da abin da na umarce ka akan wannan takarda. Idan wani abu kake buƙatar taimako, a matsayina na mahaifinka zan iya maka abin da duk ban yi wa kaina ba.
To shikenan baba.
Ka je ka aiwatar da umarnin da na rubuta akan wannan takarda. In ya so duk abin da kake buƙatar wani taimako da kake nema daga gare ni, ka zo insha Allah zan aikata maka in dai bai fi ƙarfi na ba.
Ki yi cefa ne.
500. Me zan yi da 500?
500 ki cefa ne mana. Duk fa kayan abinci mana da shi. 500 wannan na baki ne ki ɗan yi wani abin da ita. Duk wani abu akwai shinkafa, akwai dankali gashi nan, ga wake, ga kayan abinci komai akwai enough. Amma ki ce min 500 to me kike so in miki? Ba kya duba yanayin kasuwa ne? Kin ku san yanzu yanayin da kasuwa muke ciki? Wallahi mu ma zaman haƙuri muke. Ina so ki gane wannan.
Ba mu shirya haka ba. Ta yaya zan yi rinka dan samun yan canji na a cikin wannan kuɗin?
Yan canji? Dama dan ki samu yan canji da ni ne? Shine kike ta mun wannan abubuwan? To ai sai ki mun bayani, ni ba wani abu ba ne ba wannan. In duk ran da Allah ya sare sai in baki. In kuma wani problem ɗinki ne, wani problem kike da shi da ban sauke miki ba? Me kike buƙata?
Dakata, dakata. Maneji, maneji, maneji.
Wallahi ba zai yiwu ba. Haba. Tab. An isa? Wallahi ba ta sabuwa.
Ko me yasa kike min haka ne? Duk lokacin da na zo shimfiɗar ki sai ki tashi ki koma falo. Wai me yasa kike min haka ne? Ni fa mijinki ne fa. Ke matata ce. Me yasa kike min haka?
Dakata malam. Ka biya ne?
Ni mijinki ne fa. Ke matata ce. Aure muka yi fa da ke. Au biyan ki zan dinga yi?
Kwarai kuwa.
To nawa zan dinga biyan ki? Ba ma nawa ne zan dinga biyan ki?
Oh.
Tun da haka kike so.
Sai ka kimanta ka gani.
In kimanta? In kimanta kamar yaya? Sai ki gaya min tunda ba aure daura mana aure aka yi ni da ke ba. Gwara ki mun bayani. Ki gaya min abin da zan baki. In dai zan taka in zo gurin da kike, ki tashi ki bani guri. To ki gaya min yadda kike so in yi miki.
Daura mana aure aka yi ni da kai.
Eh.
Amma ai sadakin da ka biya a gaban idon jama'a ne. Na riga na gaya maka, ka biya. Ka kimanta ka ga abin da ya kamata ka biya. Sannan ka rinka zuwa shimfiɗa na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni kina nufin sai na dinga biyan ki tukunna? Kin kusan abin da zaki jefa kanki a ciki?
Daga na nemi haƙƙina?
Haƙƙinki in biya sadakinki a gidanku, ki ce min haƙƙinki? In biya sadakinki sannan ki ce min haƙƙi?
Idan ka shirya biya na, sai ka kimanta ka ga abin da ya dace ka rinka bani a hannu, sannan ka rinka nufin aure na. In ba haka ba kuwa, na rinka zama a falo kenan kana kwana a cikin ɗaki kai kaɗai.
Kina ina? Kina ina ne?
Kai, wai lafiya.
Fito, zo.
Mutum bai da aikin komai sai kiraye kirayen mutum. Me wannan?
Ki duba ki gani mana.
Takardar me?
Ki duba ki gani, za ki gani a ciki.
Wannan takardar nake son na gani.
Wannan?
Eh.
Baki da hurumin da za ki ga wannan. Dan haka ba zan baki ba, ki duba wannan dai da na baki.
Ka sake ni? Me na maka?
Ba umarni na ba ne, umarni ne daga sama.
Umarni daga sama? Wayo Allah na shiga uku. Yau na shiga uku, ina zan shiga ne? Ina zan sa kaina? Na shiga uku.
Dakata. Ba na son ƙara jin maganarki. Kuma daga yau sai yau kar ki ƙara zuwa inda nake. Abin da ya haɗa mu kuma ya riga ya raba mu da ki. Don haka ki tashi ki tafi ki bani guri.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure, rayuwa ba abin horo ba. Ha, ha, ha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata irin yarinya ne Allah ya yi ki. A ce shi mutum ba shi da haƙuri?
Ki zauna ki yi haƙuri ki bi mijinki abu ya gagare ki. Kin kaso aure kin zo kin zauna. Za ki zo ki zauna ni a gida kafaɗa da kafaɗa. Ko? To wallahi bari ki ji in gaya miki. Ɗakin dai sai da muke zauna kin dai ga ɗakin gashi nan. Wallahi ba ke a ɗakin nan. Ki koma can ɗakin ƙannen ki gayi can. Su matsa miki guri kike kwanciya da su. Wannan tabarma shi tabarman kwanciyanki. Kike kallo na? Kike kallo na? Shi kin mai rashin kunya a can. Kin gama masa fitsarar ki shine kin dawo gida da takardar saki. An sake ki. Wallahi kin bani kunya. Kin kuma bani mamaki.
Yanzu Umma, ni da ke kwanciya a saman katifa in rage ina kwanciya akan wannan tabarma.
Koma gidan mijinki sai ki hau abin da ya fi katifa gado ma kenan. Amma wallahi wannan shine abin kwanciyarki. Wallahi baki isa ba. Ga auren nan ya ai mata duk a titi suna neman mazan abu ya gagara ke kin samu mijinki madadin ki haƙura abu ya gagare ki. Ana neman a shiga gida ke kina neman fitowa. To kin fito ki zo ki zauna mu zauna tare. Tunda haka kike so. Sai mu yi rayuwa a cikin gida tunda ki Allah ba zai daura miki haƙuri ba. A wannan irin rayuwar da ake ciki mai wahala mai tsadar nan, nan ba za ki yi haƙuri a kansa ba. Lallaba maza ake ke kin kasa ganewa. Ki lallaba su ki bi su ku zauna. Ina faɗa a banza. Ya miki kyau. Yayi yayi a ina za ki samu miji ki zauna da mijin ki zauna da ke babu ba ke ba miji. Ai dole mijin ke barki. A ba zai yiwu ba. Ina magana kina guduwa.
Zuciya ba ta da ƙashi ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za.
Hajiya, kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi haƙuri. Ni na san mutumin kirki ne kai. Na san halayyarka. Ɗabi'unka masu kyau. Shi na duba na ɗauki 'yan nan na baka. Na san waye kai a wajena. Ai a gabanmu duk kuka tashi. Waye zai kalli idon ka ya ce kai ba mutumin kirki ba? Ai kowa ya gani ya san mutumin kirki ne kai. Halai su na duba na ɗauki wannan yarinyar na baka. Na san waye ita a wajena. Ai halin ba ɗaya ba. Shi yasa na ɗauka na baka a tunanina za ta gyara ɗabi'unta. A sai abin duk ba haka ba ne. Ka yi haƙuri. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Tunda ita haka ta ga yafi mata zaman gida, ta zo ta zauna gani gata mu zauna a cikin gida. Tunda haka take so. Ai dama kowa da irin halayyarsa. Ai na san halin kayana. Ni na haife ta a ciki na fa. Ai na san ɗabi'unta, na san halayyarta. Ba ta da haƙuri kwata-kwata, ni kai na fa haƙuri nake da ita a cikin gidan nan. Amma saboda haƙurinka da kwantar da kanka da irin kamalar kai sa na ɗauke ta na baka. Amma tunanina za ta kwantar da hankalinta ta duba irin halayyar ta bi ka, sai duk abin ba haka ba ne. Ba matsala. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kai haƙuri. Kai, kai. Na rasa ta inda zan faru. Na haɗa wannan aure ne don mu ji daɗi ga baki ɗaya mu ƙara danƙon zumunci, amma kuma wannan ita baɗa min ƙasa a ido. Amma ka san me za a yi? Wannan auren da za ka yi na ji daɗinsa. Idan auren nan ya matso aka saka ranar da aka saka kwanakin suka zo, ka san ne akwai mantuwa. Ka tuna mini. Insha Allah ina da gudumawa ta. Da ni fa za a yi kar ka sha'afa. A zo a gaya min. A zo a gaya min da ni za a yi insha Allah. Allah Ubangiji ya ji kan hajiya. Allah ya ji kan hajiya. Na gode. La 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 la. Har da wannan duka haka? Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kai, wannan yarinya kin cuce ni. Na samu yaro dan kirki na haɗa ki da shi kika walakanta ni.